Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yadda da ƙaddarar Allah a cikin rayuwa, cikin abin da ya nufa zai samu bawa na daɗi ko na rashin daɗi, tare da karɓar wannan abu da yanayi na godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, yana daga cikin manyan abubuwa da za su gadar wa ɗan adam nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da annabinsa Annabi Musa alaihi salam, fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ka karɓi abin da na baka kuma ka zamanto cikin masu godiya. Tabbas babu wanda zai samu wani abu wanda Allah bai rubuta masa ba, kamar yadda kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta zai faru, babu wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da wannan rubutaccen al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.